Hakika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mafi alkhairi, mafi zaɓi daga cikin bayin Allah Maɗaukakin sarki. Allah yastafi min almala'ikati rusulan wa min nas. Shine murfi sakamakon annabawa, shine annabin ƙarshe wanda babu wani annabi bayansa. Yaƙi da saƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi, ya karrama shi, ya fifita shi, ya girmama shi, ya fito da shi daga kyakkyawan tsatso, daga cikin kyakkyawan asali, wanda bai taɓa aikata wani abu na kaico a rayuwarsa ba ta jahiliya, balantana lokacin musulunci. Hakika darajoji da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk duniya babu wanda zai same su, ba kuma wanda ya taɓa samun irinsu. Ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko wane ne, to ba zai iya taɓo inda annabi ya kai na girma da ɗaukaka da daraja ba a gurin Allah da bayin Allah baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kaɗai ne wanda duk wanda ya taɓa wani abu na mutuncinsa, za ga duk duniya ta tashi, duk jin daɗin da kake na rayuwa ya tsaya, saboda an taɓa wanda ka fi so, wanda ka fi ƙauna, shine Habibur Rahman, wanda Allah yake sansa. Da haka laziminmu na imani, abin da yake ɗamfare da imaninmu shine ƙaunar wanda yake ƙaunarsa da ƙin wanda yake ƙinsa, sawa'un a aikace ne ko a lafazi ne ko danganta wata mummunan magana ce zuwa gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana wane ne shi a aya guda ɗaya tal, wadda in za ka tsaya sharhinta da bayanin ta, littattafai da dama ba za su iya ɗaukan ma'anar wannan aya ba. Shi ne faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ba mu aiko ka ba ya ma'aikin Allah face sai dan ka zama rahama da jin kai ga bayi baki ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam rahama ne ga dabbobi, rahama ne ga tsuntsaye, wanda ya hana a jefe su, a ji musu rauni in ba harbin su za ka yi ba su waɗo, wanda an ɗaure kyanwa, ta dalilin wannan kyanwa an shiga wuta. Annabiyul insaniya wal bashariya sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara gaya mana cewa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girma, wanda annabawa waɗansunsa Allah yana kiransu ne da sunayensu ɓaro-ɓaro, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah yana rufe sunayensa ne, sai gurare tsiraru wanda ba su wuce guda huɗu ba wanda Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani da sunansa. Amma Allah yana mai kinaya: ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi. Sai ya kai wannan annabi mai girma, inna arsalnaka binuni ta'zim. Allah ya girmama kansa, ya kambama kansa, ya ce mu ne muka turo ka dan ka zama shahidan, mai shaida ga al'umma, ga annabawan da suka shuɗe, wa mubashiran, ka zama mai bushara ga al'ummar da suka yi aiki na ƙwarai, wa nadhiran, ka zama mai gargaɗin waɗanda suke yin aikin da yake ba na daidai ba, wa da'iyan, ka zama mai kira, mai da'awa ila Allah, zuwa ga abin tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, wa sirajan munira, kuma kasantuwarka fitila ce mai haske wanda yake haskakawa mutane zuwa haske na Allah Maɗaukakin sarki. Bin Annabi sallallahu alaihi wasallama bin Allah ne, saɓawa Annabi sallallahu alaihi wasallama saɓawa Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ce mana: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Matsayi da darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa, matsayi ne da darajoji waɗanda ba za su iya ƙididdiguwa ba. Huɗu ba ɗaya ko biyu ko 10 ba za ta iya bayani akan martaba da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da mu girmama shi, mu kwarzanta shi, mu karrama shi, mu mutunta shi, mu so shi sama da yadda muke son komai na duniya. An tambayi Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu wa man arda, dan uwan Annabi, sirikinsa, mijin yarsa Fatima radiyallahu anha wa man arda, aka tambaye shi cewa kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yaya soyayya ku da Annabi sallallahu alaihi wa sallam take? Faqala Sayyidina Ali dan Abi Talib ya ce, kana wallahi, ya ce ya kasance, Annabi ya kasance, ina rantse ma da Allah, ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa abna'ina wa ummahatina. Ce mun fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da yadda muke son dukiyarmu da 'ya'yanmu da iyayenmu maza da iyayenmu mata. Wa min al-ma'il baridi, mun fi ƙaunarsa, mun fi son sa sama da yadda mai tsananin kishirwa yake son ruwa mai sanyi. Ƙaunar Annabinmu ta wuce wannan. Haka na Alƙur'ani ya gaya mana cewa kiran sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ambatansa ko bayani a kansa, ba za mu bayani a kansa kamar yadda za ka kira kowa da kowa a duniya ba. Allah ya ce mana, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku sanya kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda shashin ku yake kiran shashi. Malaman tafsiri suka ce, ai la tukhatibuhu bismihi mujarrad, kar ku dinga kiran sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam da goron sunansa tsirara, kama yukhatibu ba'dukum ba'da, kamar yadda shashin ku yake ambatan shashi. Walakin ihtaramuhu, sai dai me ku girmama shi, ku farzanta shi a wajen ambatansa da kiran sunansa da bayani na darajarsa. Amma yau sai ka ji saɓanin haka. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, Abdul Razin ya rawaito ya ce, qala qila, an ce lil Abbas radiyallahu anhu, a anta akbaru am annabi sallallahu alaihi wa sallam? Wane ne babba tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wa sallam? Wane ne ya fi yawan shekaru ake tambaya? Mu duba irin ladabin da ya fi kala sai ce, huwa akbaru minni. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaba da ni, shine mafi girma da ɗaukaka sama da ni. Wa ana wulidtu qablahu, ni dai an haife ni ne kamun a haife shi sallallahu alaihi wasallam. Haka ake ladabi dangane da al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yau a irin wannan unguwa mai albarka aka samu wani zindiƙin mutum, mutumin banza, wanda ko da yaushe yake raɓa maganganu na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kalmomi na fasikanci wanda kunne mai imani ba zai iya ji ba face sai ya zub da hawaye. Ana ji, ana gani, babu yadda za a yi, saboda rashin fahimta menene 'yancin addini da aka ba mu. Constitution na Najeriya ya yadda ya ba da 'yancin cewa kowa ya bautawa abin da yake so ya bautawa, amma wannan 'yancin bai yadda ka taɓa mutuncin addinin wani ba, bai yadda ka taɓa karamar wani mutum ba. Rashin sanin wannan tafsirin na doka ta ƙasa isa kowa ya haƙura ba don ransa yana so ba. Kana kwance cikin ɗakinka da iyalinka, kana jin maganganun da suke hana mutum bacci, Suke cirewa mutum jin daɗi na rayuwa. Amma yanzu cikin godiyar Allah Maɗaukakin sarki da alƙawari na Allah Maɗaukakin sarki cewa zai taimaki annabinsa, Allah Maɗaukakin sarki ya kama mana agajinsa ƙarƙashin gwamnatin jiha. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mata da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa zunubansa da kurakuransa, ya shiryar da shi, ya ba shi ikon yi mana adalci albarkacin wannan abin da yi na kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka samu mafita. Mafitar kuwa ita ce wannan tsiye da aka yi masa, wanda duk mai hankali wanda in yana bin sa ne dan da'awa ta san Annabi sallallahu alaihi wasallama ta baka, ta bayyana cewa ƙarya yake. Wanda cutarwar da imana cutarwa ce wanda sai mun shekaru da yawa ba mu goge wannan taban ba, wannan raɗaɗin bai fita daga jikinmu ba, wanda gidaje ɗaya ɗaya ne za ka rasa wanda babu wanda yake binsa, wanda ya raba su da addinin baki ɗaya, an raba su da Alƙur'ani kacokan, an gaya musu cewa ƙur'anin nan ƙarya ne, wanda yake ɓoye ya fi wanda yake fili. Wane ne a ɓoye? A fito da shi ma. Wane ne a ɓoye? Shekara Annabi 1400 da wani abu da babba. Ya raba su da littattafan hadisi duka, kutubu sunna da muke bautawa Allah da su. Ya gaya musu cewa wasan kwaikwayo ne, fim ne ake haɗawa, ciwa Annabi mutunci ake. Amma tare da haka, saboda wauta da hauka, ce wai amma har yanzu bai da littafin da yake bautawa Allah sama da wannan littattafan. Kai yanzu za ka yadda ka gamsu cewa ga mutum ya rubuta littafi ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallama da gangan da ganganci, kuma ka ce akwai abin ɗauka a cikin wannan littafin? Don haka ya raba mabiyansa gabaki ɗaya da addinin musulunci. Addinin musulunci zai yiwu ba tare da bin Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Ta ina muka samu addinin? Su wane ne suka kama na ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ya raba su da su, ya nuna masa duk ba mutanen kirki ba ne, kuma sun gamsu sun yadda da haka. ‘Yan uwa, matsala ta raba mutum da aƙida ba ƙanƙanuwar matsala ba ce. Wajibi ne kowanmu ya iyakan yinsa. Duk wanda ya sani cewa yana bin wannan mutum, in ɗanka ne, zaɓen masa ko kai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya zaɓi Annabi ya zaɓe ka, ko kuma ya ƙi Annabi ya zaɓe shi. Wannan shine alwala'u wal bara. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. Ba za ka taɓa samun, Allah ya ce, ba za ka taɓa samun wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira ba ina ƙin wanda yake ƙin Allah da manzansa ba, ko iyayenka ne, ko ƴaƴanka ne, ko ƴan uwanka ne, ko danginka ne. Sai na Abubakar, kamun mahaifinsa ya musulunci, ya bangaje shi saboda ya gaya Annabi mummunan magana, sai da ya tuntsira ya ji ciwo. Ya haɗu da Abdurrahman a filin Badar, Abdurrahman ya silale, yazo yana goranta masa, yana cewa ka tuna fa ranar Badar na ɗaga maka kafa. Sai na Abubakar ya ce wallahi da ni na haɗu da kai da tuni na gama da kai ba labarin ka. Abu Ubaida Amir bin Jarrah ya kashe babansa a fagen yaƙi. Mus'ab bin Umair ya kashe ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya wanda bai da sama da shi. Amma yau wasu iyayen sukan yi sakaci, suna ganganci a kan al'amarin sabon Annabi. Ba wata mafita, ba ka da uzurin da za ka ga Allah. Ba ka da uzurin da za ka ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki shi ya gaya mana cewa wa yansuruna Allah wa rasula, suna taimakon Allah, suna taimakon annabinsa. Amma yau gashi muna ji muna gani Ya tsallake sahabbai, ya tafi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za mu, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron haɗuwa da shi. Bayan Allah, hadisi ya inganta cikin Sunan na Imamu Darimi, Sulaiman bin Yasar ya ce wani mutum wanda ana ce masa Sabir ya zo garin Madina, dinga tambayoyi dangane da mutashabih, ayoyi masu kamanceceniya, domin ya samar da rikici da hatsaniya a cikin ma'anoni na Alƙur'ani. Da haka sai na Umar ya tura aka ciro masa bulalu na daga bishiyar dabino. Izo ya tambaye shi, ya ce, "Waye kai?" Yace, "Ni ne Sabir, ni ne Abdullahi Sabir, ni bawan Allah ne, sunana Sabir." Sai na Umar ya riƙe shi, ya dinga dukansa, ya dinga dukansa. Sai na Umar ya ce, "Ka sani ni ma bawan Allah ne, sunana Umar." Zane shi. Bayan ya masa duka, ya mai jina-jina, sai ya ce, "Hasbuk, qad zahaba alladhi kuntu ajidu fi ra'si." Yace, "Ya ishe ka, shi ɗanin da suke kaina sun fice." Imamu Darimi ya rawaito wannan cikin Sunan ɗinsa. Haka na Daniel, sai na Umar ya haɗa su da Sabir, ya kulle su, ya hukunta su har sai da suka tuba dangane da wasa akan al'amarin da ya shafi ayoyi da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya ɗaure su, mai da su garinsu ƙasar Basra, yawa gwamnoninsu bayani cewa waɗannan mutane guda biyu kar a ba su su yi magana da kowa har tsawon wata guda. Don haka mutane kowa ya ƙaurace musu, ba sa magana da kowa tsawon wannan wata. Bayan nan marwayacin hadisi ya ce, "Laqad ra'aytu Sabiqa yamshi fil Basra." Na ga Sabiq yana yawo a cikin garin Basra, kan naqatil jarba, kamar kuturwa ko a ce taguwa mara amfani ke kashashiya wanda ba wanda zai kusance ta. Bayan Allah, mu sani cewa kamar yadda Ibn Qayyim da malaman musulunci suka haɗa ijma'i na cewa duk wanda ya gaya Annabi mummunan magana, hukuncinsa shine a kashe shi. Ibn Qayyim ya ce wa anna qatlahu haddun, kashe shi za a yi ne da haddi ne, Allah ne ya umarni da a kashe shi. Haka na an kashe Miqyas bin Sababa da Ibn Khatal, an kashe su, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai magana ba. Dan haka na hukunci na kisa abu ne wanda ya danganci hukuma. Wajibi ne al'umma su yi haƙuri, su saurara, su ga me hukuma za ta aiwatar. Ba wani ɗan adam da zai fito ya ce shi a banni na kashe shi ko a banni in kashe kaza in an tabbatar da hukuncin wannan na kisa ne. Don haka wajibi ne in kai kisa ka kashe rai, kai ma kashe kaza. Addinin musulunci addini ne na tsari. Zanga-zanga ko muzahara ko fito na fito da gwamnati abu ne wanda Allah bai yarda da shi ba. Ba addini ba ne, ba san Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. San Annabi shine bin sa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Dan haka mu yi haƙuri, mu saurari abin da gwamnati za ta yi dangane da wannan abu. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da nutsuwa da ƙarfin hali, ya ƙara wa gwamnati san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta sadaukar da duk wani abu na tsoro, ta zaɓi Allah da manzansa sama da duk wasu ɓangarori na tsoratarwa. Activist, ƙungiyoyi na da suke magana da'awa 'yancin kai da 'yancin ƙarya da suke ta kai kawo, Allah ya gajiyar da su, Allah ya nuna mana ƙarshen su. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon aiwatar da abin da ya dace akan wannan azzalumin mutum. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana ajaib na ƙudurarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshensa. Mabiyansa in masu shirya ne, Allah ya shirye su. In ba masu shirya ba ne, Allah kai mana maganin su. اللهم عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا أصلحته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اغفر آباءنا وعلماءنا ومشايخنا ومن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وأنعم على خير خلقك سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا وأسوتنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وجميع أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ɗan uwa, mu yawaita zikiri da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a waɗannan ranaku, domin ranaku ne na zikiri. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da Allah ya fi so a waɗannan kwanaki face sai zikiri, ambatan Allah maɗaukakin sarki da zub da jini a ranar 10 ga wata da kuma kwanaki 3 da suke biyu mata. Don haka na waɗannan kwanaki masu albarka wanda Allah maɗaukakin sarki ya rantsuwa da su, ranaku ne da za mu ƙanƙan da kai mu roƙi Allah neman lafiya da damuna mai albarka, da Allah ya albarkanci zuri'a, ya biya mana buƙatunmu a waɗannan kwanaki. Sa'an nan ranar Arfa rana ce wadda rana ce ta addu'a. Duk kwanaki na shekara ba ranar da Allah yake so ka roƙe shi sama da ranar Arfa. Shi yasa ma hakan ya ja wasu malamai suke ganin karhancin yawaita karatun Ƙur'ani a ranar ma sama da lazimin da ka saba yi, wuridinka na Alƙur'ani ka ce za ka yi ta, a'a, abin da ake so ka yi ta roƙon Allah a ranar Arfa. Allah maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. ‘Ya'yan musulmi waɗanda ba su da aure, Allah ya ba su mazaje na ƙwarai. Maza waɗanda ba su da dama aure, Allah maɗaukakin sarki ya azurta su, ya wadata su. ‘Ya'yan musulmi waɗanda suka fanɗare, Allah ya shirye su. Allah maɗaukakin sarki ya shirye su. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu da ragowar ƙasashen musulmi. Ya Allah, duk inda ake zaluntar musulmai a Falastini da duk wata ƙasa ta musulunci, Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara. Allah maɗaukakin sarki ya ƙwace su daga hannun azzalumai. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana mulki na adalci na musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanmu, ya gafarta mana. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wa ila salatikum yarhamukumullah.